Sai shaidan ya ce, fabima a gawaita ni, to Allah, saboda taɓar da ni da kai, tsitsi ne mini albarka da kai, la'aƙa'udanna lahum siratakal mustaqim, zan je na datse hanyar su madaidaiciya. Jama'a mun ji? Ƙala ya ce, fabima a gawaita ni Allah, saboda taɓar da ni da halakar da ni da kai, wannan korana da kai, tsine mun albarka da kai, la'aƙa'udanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu hanya madaidaiciya, zan zauna akan hanya madaidaiciya. In dai hanya madaidaiciya mutum yake so ya bi, ya ce ma Allah, to zai same ni a hanyar. Jama'a muna ji? Wato yana daga cikin hanyoyi da za mu bi domin fahimtar ayoyin da saƙonnin. Ka dubi yadda aka shato dagar. Yana daga cikin abin da Allah ya yi mana na rahama wajen mana wa'azi. Duk abu in na alaƙa da shaiɗan, muna fahimta jama'a? In abu na alaƙa da shaiɗan, maimakon a dinga maka wa'azi akan shaiɗan, to sai a ɗauko maka maganan yadda suka yi da Annabi Adamu, ba fa da wani Ustaz ba. Jama'a mun fahimta? Da Annabi Adam. Sai ka ga yadda dagar ta kaya. Duk lokacin da aka zo za a fito maka da waye shaiɗan, me haɗarinsa, sai a ɗauko maka labarin Annabi Adam, shaiɗan da Annabi Adam. Saboda kaga idan annabawa wadda suka kai wannan matsayi ga yadda ta kaya tsakaninsu da shi, to kaga kai ai za ka shafa makanka ruwa. Ƙala ya ce, fabi ma a gawaita ne Allah, saboda taɓar da ni da kai, halakar da ni da kai, la'aƙa'udanna lahum siratakal mustaqim, zan zauna akan hanyar su madaidaiciya, zan datse su gabarin hanya madaidaiciya. Thumma la'atiyannahum, sannan zan dinga zuwa musu min baini aidihim wa min kalfihim, ta gabansu da ta bayansu, zan shigo musu ta duniyarsu, zan shigo musu ta lahirarsu. Wa an aimanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta damansu, zan zo musu ta hagunsu. Wala tajidu aktharahum shakirin. Yace ma Allah, ba za ka samu mafi yawan bayinka masu godiya da biyayya gare ka ba. Kun ji waɗannan kalmomi? Yace zai zo wa bayin Allah ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu. Yace ta ko ta ina zai zo. A suratul Hijir, qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'us sababiyya ce. Yace saboda tabar da ni da kai Allah, halakar da ni da kai Allah, ya ce to zan ɗaufansa. La'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da kowane irin sabon Allah a bayan ƙasa. Wala uguwiyannahum ajma'in, ya ce zan halakar da su dukansu, illa ibadaka minhumul muklasin, sai dai bayinka zaɓaɓɓu wadda suke tsaye akan ikilasi da tsoron Allah. Yace zan kai farmaki. Mun ji abin da ya faɗa? Wa'annan maganganu ya faɗe su ne a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Annabi Adam yana wajen. Domin a suratul Isra'i ce ma Allah ya yi, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya?
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ya ce ma Allah, ƙala, ya ce, a ra'aitaka hadha allazi karramta alayya, hadha kan ba gashi nan a wajen ba? Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha allazi karramta alayya, kaga wannan, ya nuna Annabi Adam, ya ce wannan da ka fifita shi a kaina, ka ɗaga darajarsa a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyamati, in ka cika mun alkawari na, ka jinkirta mini har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu, zan bauɗar da zurriyarsa duka, illa qalila, wadda za su tsira yan kaɗan. Wannan a gaban Annabi Adamu ya faɗa. Wannan maganan ina da mu yake yi. La ahtani kanna zurriyatahu. Wa Annabi Adam aka ce yayi sujuda, ya ce ba zai yi ba. To mu me ya shigo da mu faɗa? Jama'a mun fahimta? To amma tun da gayya ce, ya ɗauki tun daga kan Annabi Adamu zai fara ɗaukar fansa har jariri na ƙarshe da za a haifa kafin tashin duniya. La'atani kanna zurriyatahu illa qalila. Yace wannan da ka fifita shi a kaina, kace na mai sujuda, in ka jinkirta mini alkawarin da ka mini zuwa ranar alkiyama, to dan bauɗar da zurriyarsa, in karkatar da su, na ɓatar da su, wadda da su tsira kawai 'yan kaɗan. Yanzu wannan maganan ƙaramar magana ce? A Suratun Nisa'i ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya ce ma Allah wala udillannahum, ya ce dan batar da su. Wallahi rahama ta Allah ce, duk maganganun da ya yin ba a gaban mu yi ba, Allah sai ya ɗauko maganganun ya gaya maka ga abin da aka faɗa a kanka. An taimake ka ko ba a taimake ka? An taimake ka. Ya ce dan batar da su, wala umanniyannahum, zan sa musu burace-burace a rayuwar duniya, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami, sannan zan umurce su su dinga yanka kunnuwan dabbobinsu domin alama. Ba mun karanta a Suratul Ma'ida ba, ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Waɗansu dabbobi ne da ake musu alama ta hanyar yanka kunnuwansu, a ce wannan abu kaza ce ba a hawanta, wannan ta Allah ce, wannan ta kaza. Aka yi ta jingina ƙarya ma Allah. Wala amurannahum, ya ce wallahi zan umurce su, fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah. Canza halittar Allah gyara ne ma Allah.